Kula. Wa tafriqan bainal mu'minin, da niyyar raba tsakanin mu'minai alladina yusalluna bi Quba, ya raba kan mu'minai da suke sallah a Quba, tunda masallacin kusa da Quba ne, kaga ai an raba kansu, wasu za su je can, wasu za su je nan. Wannan shine masjidud dirar, shine me masjidud dirar. Ba'dhum fi masjidihim, wasu su yi sallah a wannan sabon masallaci, wasu kuma fa su yi sallah a ina? A Quba. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, sannan sun yi ne don tarakkubi, shine irsad, fako. Liman haraba Allah wa rasulahu, da duk waɗanda suka yaƙi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min qabl, ay qabl bina'ihi, wa huwa misalin su shine Abu Amir al-Mazkur. Allah ya ba da labari wala yahlifunna, za su zo su yi ta muku rantsuwa, in aradna bi bina'ihi illa al-fi'lata al-husna, mu ba wani abu ba yasa muka gina wannan masallaci sai kyakkyawan niyya, al-fi'lata al-husna. Wallahu ya'lamu innahum lakadibun, Allah ya sani cewa maƙaryata ne. Al-husna min ar-rifqi bil miskini, mun yi ne don mu taimaki miskinai, fil matsari lokacin ruwa, wal harri da lokacin zafi, wa tawsiyati al muslimin, kuma mun gina masallacin ne don mu yalwata wa musulmi. Allah ya ƙaryata su ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibun, Allah ya shaida cewa su maƙaryatan mutane ne. Ame da shi Allah ya shaida cewa maƙaryata ne. Allah dama ya san halin munafuka yayi, ya kuma san niyyarsu. Wa kanu sa'alun nabi sallallahu alaihi wasallam an yusalli fihi, ai sun zo sun tambayi manzon Allah ya zo ya salla a cikin wannan masallaci. Wa hamma an yaf'ala, ya kimdu zai aikata haka din. Saboda kiris annabi ya je ya ce ai sallah, bai sani ba. Wannan shi ke nuna ma annabi bai san gaibu ba. Wanda suke da'awar cewa manzon Allah ya san gaibu, to kaga wannan ya nuna da ya san gaibu ai da me, ai bai je ƙoƙarin sallah musu yin zirar ba. Ko shi ma wannan hujja ce da za a yi bayani. Haura kirsi ce fa nazala, sai Allah ya saukar masa la taqum fihi abadan. Allah ya ce kar ka yadda ka yi sallah. La taqum din ana nufin qiyam ne, kwata kwata a cikin sa har abada kar ka yadda ka tsaya, ba yadda ba. Fa arsala jama'atan, annabi ya tura wasu mutane hadamuhu wa harraqu, ya ce ku je ku rugurguje masallacin ku ƙone shi. Malam, ashe ana iya rugurguje masallaci? Me laifin gini? Me laifi? Amma suwa suka yi shi? To in wani dalili ya kama an yi wani wajen ibada, aka zo aka nemi fatawa a gurinka, in ka ga barnar da wannan gurin zai kawo, ka sa a rushe shi. Kamar yanzu 'yan Shi'a su je su yi masallaci sun kashe miliyan 1000, sai a zo a yi ma magana ka ce a rugurguje shi. Ta'adin da zai yi wannan masallacin sai ya halakar da ɗan adam sama da miliyan 1000 ɗin. Karka lura a yi masallaci ne ɗakin Allah, ko za a je a ce ka rushe ɗakin Allah. Ai ba a yi shi don ɗakin Allah ba ne, an yi shi don faɗa da Allah ne, yasa aka rushe shi. Kuma wannan ya nuna annabi yana da sojoji kenan da 'yan sanda da jagorori, waɗanda in ya tashi zai sa a mai operation zai tura. Wanda musulmi yanzu ya kamata a ce suna da shi. Bai kamata mu zo mu zauna haka kawai duk iri ɗaya muke ba. Ya kamata mu tanadi wasu da in wata buƙata ta tashi za su biya buƙata. Kuskure ne wannan zaman da ake an koya musu, saboda ƙarfinka a rayuwa shine tsaronka. Tsaro in ba ka ba kuma kowane ɗaya daga cikinmu ya zama soja na musulunci. Da bai da shi, da bai da su, da baka ji ba. Ai yanzu kaga a cikin wanda suka rushe, kaji an ce akwai Abubakar, kaji an ce akwai Umar, wasu rijal ne yake da su.
Galiban ana aikin ma ba a tura su Abubakar.
Eh, dama irin wannan ai ba layin su Abubakar da Umar, ashe yana da mutanen kala kala. Amma mu yanzu abin da yake damu, ga da'awa, ga wa'azi, ga karantarwa, kurin muna zaune muna cikin tafiya, kawai sai aje wani dan bid'a sai ya je shirya wasu yan iska ya ba su ƙwaya, su je sai su rushe muku masallaci, ko kuma kuna karatu su tashe ku da barandami. Ya ce ai ustazai ne, ayi addu'a, ayi addu'a, masifa ta zo. A'a, za ku tanadi wanda suka iya sanda ne, suka iya barandamin su ma irin su. Wallahi
Wanda shaye-shaye bai kashe su ba.
Kwarai kuwa, ku tanadi ku ce ko ta kwana, saboda ko da za a mana rashin mutunci to ku ne za ku yi aiki, kuna tare da su. Haka ake, in ba haka ba za a yi ta mana cin kashi. Idan an san cewa in an taba ka an taba bala'i, wallahi ba za ka taɓo ba. Wallahi ko hukuma ce za ta zo ranka sai ta shirya wallahi. Kuma halattacce ne fa, halal ne, gwamnati ta ba da dama ka kare kanka. Mu ne matsorata kawai, abinda za mu yi ma mu kare kanmu ma ba mu da shi a masallatanmu. Ƙungiya ana tafiya, an yi ƙarfi, an yi kaza, amma babu. Ko in an raina muku hankali, a tura wasu 'yan iska da daddare su je gidan malamin ku da daddare su sassare shi, ko ba su kashe ba sun mai barazana, sun ja masa kunne. Su waye? 'Yan iskan gari ne kawai aka samu. To kaga in kun gane waye, sai kuma ku tanadi wanda za su je su koya mai hankali. Ko ba ka wayin ultum udna. Shi karatun addini yana da faɗi ƙwarai da gaske. Lamasjidun ussisa ala taqwa, ya ce wa ja'alu makanahu kunasatan tulqa fiha aljiyaf. Annabi ya ce wurin masallacin kume da shi kunasa, bola shine kunasa ko kunasa, wanda za a rinka jefa aljiyaf, jam'i ne na aljifatu. Yace a ta zuba shara da waye da bola. Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin. Wallahi masallacin da aka assasa shi, buniyat qawaidu ala taqwa, akan taqwa, min awwal yawmin, wato tun farkon rana. Wudi'a fihi asasuhu yawma halalta bidaril hijrati. Masallacin da aka sanya tushen ta lokacin da ka sauka a darul hijra shine halalta, halalta nazalta bidaril hijrati, wa huwa masjid Quba kama fil Bukhari. Masallacin da aka yi foundation ɗinsa akan tsoron Allah shine masallacin Quba. To wannan a haƙu an taquma fihi, a haƙu minhu, shi ya fi cancanta, ai bi an taquma tusalli, ka je kai sallah a Quba, kar kai sallah a wannan masallacin munafukai. Fihi rijalun, an taquma fihi, fihi rijalun, fihi nan tsayawa ake akan ta ɗayar. A cikinsa akwai masallaci, akwai mazaje, humul ansar, yuhibbuna an yatatahharu, suna neman su samu tsarki a wajen Allah. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana so na ainihin wato masu tsarki, masu tsarkaka. Malam ya ce yusibuhum, tawili ne wannan, shi ka san yana tawili shi malam Suyudi. Ya yusibuhum, ai Allah zai ba su ladan an yadda, amma kuma za a sifanta Allah da kalmar so, kaucewa ke karya ambaci kalmar so idan ganta Allah. Wa fi idgham at-ta'i fil asli fi at-ta. Rawa Ibn Khuzaimah fi sahihi daga Uwaymir ibn Sa'ida annahu sallallahu alaihi wasallam atahum fi masjid Quba, annabi ya zo musu a masallacin Quba. Faqala inna Allah ta'ala qad ahsana alaikum as-sana, Allah ya kyautata yabo a gare ku fi tahuri, wajen tsarki da kulawa da alwala, fi qissati masjidikum, a kissar masallacin ku wannan. Kama hada tahur alladhi tadahharuna bi. Annabi ya ce mutanen Quba, wai wani irin tsarki ne wannan wanda kuke yi har Allah ya yabe ku? Qalu wallahi ya rasulullahi ma na'lamu shay'an, komai ba mu sani ba, illa annahu kana lana jiranun, muna da makota min Yahudi, shi Yahudawa, wa kanu yaghsiluna adbarahum min al-ghaidi, suna wanke bayansu, dubararsu, saboda in sun yi kashi. Fa ghasalna kama ghasalu, wai Yahudawa ne aka samu in sun yi tsuguno sai su je su yi tsarkin ruwa, mu ma kawai sai muka kama yi kamar yadda suke yi. An gane ko? Shi yasa Allah iya bai su. Wa fi hadisin rawahu al-Bazzar Faqala nutbi'ul hijarata bil ma, muna biyar da wato a ɗarkin dutse sai mu ɗora ruwa a kai. Asali in an yi tsuguno dutse ake sawa a goggoge a wullar da dutsen, to kuma sai aka zo ana ƙara ruwa. Faƙala huwa zaka fa alaikumuhu, wannan shine sirrin, to ku riƙe shi. Haka ya zo a cikin Muktasar Zawaid al-Masir sauransu. Yadda kisar ta kasance, malamai suna cewa Banu Amr ibn Auf su suka yi masallacin Quba, suka aika manzon Allah ya zo yi musu sallah, ya zo yi musu sallah. Yan uwansu Banu Ghan ibn Auf sai suka yi musu hasada, kamar kabila kabila ne. Ha, wannan sun gina masallaci har annabi ya zo, to mu bari mu gina namu. Nabni masjidan wa nursil ila rasul yusalli fihi kama salla fi masjid ikhwanina. Suka gina kuma suka kira shi. Kaga hasada ta fara ɗaukar suka yi masjidul dirar din. Yace kuma wal yusalli fihi Abu Amr ar-Rahib, Abu Amr ar-Rahib shi ma zai zo ya salla idan qadima min sham, idan ya dawo daga Sham, suna ji da shi. Da haka Allah Ubangiji ya hana annabi ya zo ya salla a cikin wannan wuri, saboda ba wurin Allah ba ne ba. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, yanzu wanda ya assasa gininsa akan jin tsoron Allah, makhafatan min Allah wa ridwanin, kuma yayi dan raja'a Ridwan, yana tsammanin yardar Allah, minhu khairun, shi yafi alheri, amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har, ko kuma wanda ya assasa gininsa ala shafa ay taraf, ana nufin wani ɓangare shine taraf. Juruf bi dhammin ra'i wa sukuniha janib, wani janibi, harin mushrifin ala suqut, wanda ya himmata zai faɗi. Ala jurufin harin, wani ɓangaren da aka gina shi zai rikito, fanhara bihi, ya rikito da wanda ya gina shi din a cikin wutar jahannama. Allah ya buga misali, masallaci ne da aka gina shi, waɗanda suka gina shi da shi masallacin zai yana dab da ya rikito da su cikin wutar jahannama. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har, ya gina shi akan wani taraf, wani ɓangare, wato wani janibi wanda yake mai neman faɗuwa, wani harabi fi nar jahannam, ya fado da shi maginin a wutar jahannam jama'a. Khabaru man asaniya mahzubun ne, taqdirin su ay khair. Wa hadha tamthilun lil bina'i ala didd taqwa. Wannan misali ne da ake yi akan gini ba dan Allah ba, bima yaqulu ilaihi min al-khusran, da abin da yake komawa gare shi na hasara. Wallahi duk wanda ya gina wani wuri ba dan Allah ba asara yi. Wal istifhamu litakriri, wannan tambaya din ta tabbatarwa ne, afa man assasa din tabbatarwa ne. Ai al-awwal khairun, na farkon shine wanda yayi dan Allah, wa huwa misalu masjid Quba, wa Thani misali kuma masjid Dirar. Wallahu la yahdi al-qawmal zalimin, Allah ba ya shirya da mutane waɗanda suke azzalumai. La yazalu bunyanuhum alladhi banaw riba, Allah ya ce ba za su gushe ba, abin da suka gina riba ne, riba shakka ne. Alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi, riba raiba shakk, ay sabilan sababan lirribati, wani sababi ne na me, na wato shakka da kokwanto. Abinda suka yi ribatan ne, shakka ne, babu garanti, babu tabbas a kansa. Fi qulubihim, a cikin zukatansu. Illa an taqa'a qulubuhum, sai dai in zuciyarsu ta fashe, ta rabu da gangan jikinsu, ta rabu da kirjinsu, shine illa an taqa'a qulubuhum. Taqatta'a qulubuhum, ya fashe ya tsinke, tanfasila Bi an yamutu, Allah ya kashe su su mutu dan bakin ciki. Wallahu alimun bi khalqihi, Allah masani ne ga halitta ta sa, hakimun fi sun'ihi bihim, kuma mai hikima ne ainihin wato da yadda yayi da su, ya san'anta su. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, Allah ya saya daga mu'minai dukiyarsu da rayukansu, bi an yabduluha fi ta'atihi kal jihad. Kaji, Allah ya sayi dukiyar mu'minai duka, Allah ya sayi rayukan mutane mu'minai duka, su je su bayar da wannan don su yi wa Allah da'a kamar jihadi. Shi malam musulmi ko in ya tsaya akan addininsa, to kowa sai ya ji tsoronsa, saboda shi damar ran nasa an riga an gama ciniki, an biya shi da aljanna. Ka lura in ranka ya ɓace wani abu na addini akai, sai ka ji wallahi za ka iya ba da ranka ka sariyar da shi don a taimaki musulunci. Wannan aƙida ce a ta jin cewa Allah ya riga ya saye ka. Duk duniya masu addinai waye zai saye da ransa akan addininsa? Ba sa yi, ƙarya suke yi. To ka ji tsoron mutumin da in kuna rikici da shi baya tsoron ya mutu, wallahi ka ji tsoronsa, ya rungume kai zai halakar da kai, kai nesa da shi wallahi. Shi musulmi fa kai ne kake tsoron mutuwa, amma Allah shi bai dame shi wai akibar mutuwa za a mutu ya damu shi, ai zai yi abin ne da gaske saboda ya san Allah ya gama sayan me ya sayi ransa, ba zai bar zalunci ba. Amma wani musulmi ne wannan na da?
Gaskiya. Gaskiya.
Sai wanda Allah ya zaba.
Gaskiya. Gaskiya.
Waye zai volunteering ya ɗauki ransa ya ce gashi nan ya miƙa shi akan gaskiya? Wallahi za a iya sulhu da shi akan a ɓata Allah ko a zagi Allah musamman wannan zamanin. To kuma imani yana buƙatar gyara. Matuƙar mutum baya jin a ransa cewa zai iya sallama ransa don addinin Allah ya ci gaba. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi an yabdhuluha fi ta'ati Allah kal jihad bi anna lahum aljanna. Suna da aljanna tuntuni ya saya. Ku ba da dukiyar ku, Allah zai ba ku aljanna. Amma yanzu kaga ba a bayarwa ina, amma za a ba shedan. Kaga fa shi shedan bai alƙawarin in ka bashi zai baka wani abu ba, amma wallahi shi muke bawa. Amma Allah ya alƙawarin in ka bashi zai baka, amma shi ba a bashi. Ya ba Allah, ba ba Allah. Yace yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Je su yaƙi saboda Allah, fayaqtuluna su kashe, wa yuqtaluna a kashe su, haka yaƙi yake. Jumlata istinaf bayanul lishira, bayanin sayan da aka yi. Sabon jumla ce da ke bayanin sayan da Allah ya na ranku. Fa fi qira'atin bi taqdimil al-mabna lil maf'ul, ay fayuqtalu ba'duhum bi qitalil baqi. Za a kashe wasunsu saboda wasu sun je sauran sun yi yaƙi. Dama haka ne, in ko dai kuka yaƙi wasu a cikin ku sun tunkari wasu, wasu kuma kashe su za a yi, amma duka ba su damu ba. Sahabbai fa idan aka je yaƙi, in aka mutu aka dawo da gawawwaki, kukan da suke yi murna suke yi wa 'yan uwansu sun mutu sun samu shahada. Shi kuma yana tunanin bai san ya zai kare ba, yanzu wani ya yi shahada, kawai sai ya fashe da kuka, yanzu wani ya samu shahada ya dace. Sai su yi ta kuka saboda ɗan uwansu ya riga su mutuwa ya samu shahada, shi ya gama da duniya. Amma shi wannan fa Allahu alam yaya zai ya samu shahada, dan su a wajensu mutuwa a hanyar Allah girmamawa ce. Fa yaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alaihi, wannan alƙawari ne akan Allah, haqqan na gaskiya.
Wannan masdarani ne mansubani bi fi'lihi mal mahdhuf. Fi at-taurati wal injil, haka ya zo a cikin at-taura da injila wal qur'an. Wa man afa bi ahdi min Allah, wa ya kai Allah cika alƙawari? Ay la ahada awfa minhu, kuma kun faɗa. Fastabshiru, ku albishir. Wannan akwai iltifat anil ghaiba, an gane ko? Iltifat anil ghaiba. In an ce iltifatun anil ghaiba, yana yawan faɗa. Maganganu ne ana yi, magana ake ga mutanen da ba sa nan, kawai sai aka dawo ana yin magana kamar ga ka ga su. Fastabshiru, kamar cewa ke ku yi albishir ga ku, albishirinku, amma da kuma ana magana kamar ba sa nan. To shine iltifat al ghaiba. Idan Allah ya so himmata muhimmantar da magana, sai ya amfani da wani uslubi anil ghaiba. Bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, albishirinku da wannan kasuwanci da kuka yi tsakaninku da Allah. Wa dhalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine babban rabo. Al-menene? Al-munilu ghayatul matlub, wanda za a samu dukkan abin da ake nema, ko ya baka abin da kake nema. At-ta'ibuna al-abidun, raf'un alal madhi bi taqdirin mubtada, an yi masa rafa'a ne a saboda yabo ne, akwai taqdirin mubtada, ay hum at-ta'ibuna min ash-shirki wan nifaq. Waɗannan mu'minai su ne masu tuba daga shirka da munafurci. Al-abiduna al-mukhlisuna al-ibadata lillah, masu ikhlasi ibada ga Allah. Alhamiduna, masu yi wa Allah godiya lahu ala kulli hal. As-sajiduna, as-sa'ihuna, as-sa'ihuna, as-sa'imuna. An ce sa'ih ana nufin sa'im, masu yawan azumi. Arraki'una, masu ruku'i. As-sajiduna, masu sujada. Abinda ake nufi arraki'una as-sajiduna kawai al-musalluna, masu sallah. Al'amiruna bil ma'ruf, masu umarni da kyakkyawa. Wannahuna anil munkari, masu hani akan mummuna. Wal hafizuna li hududillah, kuma masu kiyaye dokokin Allah, li ahkamihi lil amali biha. Wa bashiril mu'minin, kai bishara wa mu'minai bil jannati, da gidan aljanna. Yace wa nazala fi istighfari sallallahu alaihi wasallam li ammihi Abi Talib. Lokacin da bafin manzon Allah ya rasu, annabi ya yi ƙoƙarin neman masa gafara, kamar yadda ya zo cikin riwayar Bukhari da Muslim. An samu wasu daga cikin sahabbai da suka yi ƙoƙarin neman wa iyayensu gafara suna mushrikai, kamar da Imam Tirmidhi da Sa'i ya rawaito a sauransu, da kuma maganar istighfarin da Annabi Ibrahim ya yi wa babansa. To shine Allah saka da wannan aya da wacce take bayanta, a hana mu neman wa kafiri istighfari. Ba a neman wa arne gafara kowaye yawwa, kuma ba a yi masa addu'a ce Allah ya masa rahama, ba a yi. Allah ce ma kana lin nabi walladina amanu, bai dace ga annabi ba da wanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su rinka neman gafara da istighfari wa mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da dangin su ne, ai zawi al qurba kenan. Annahu la yajuzu talab al maghfirati lil kafir al hayy bi qasdi an yahtadi lil islam bimithli ghafara Allah lak, ay hadaka lil iman alladhi huwa sabab al maghfira, walakin al istighfar lahu. Ba hana ai masa addu'a na Allah shirye shi ba, amma a roƙi Allah a ce sai ya yafe masa kafircin, a'a, wannan bai halatta ba. Idza kana hayyan, a raye, bi qasdi an tughfara dhunubuhu, Ka roki Allah ya fi mai zunubin sama a baqa'i ko baqa'ihi ala kufr, kuma ya saura yana ta kafirci, yana kafircin kuma kana ce Allah ya fi mai dan saboda babanka ne, la yajuzu. Wa kadhalika la yajuzu at-tarahhum alayhi, ba a cewa kafiri Allah ya masa rahama, shine at-tarahhum alayhi, kamar ka ce rahimahullah ba a yi, ko ka ce al-marhum, aw talab al-maghfirati lahu, ko a neman mar gafara bi qawli al-maghfuru lahu. In ka zo bayani ka ce wani al-maghfuru lahu, ka san akwai ɗan azarbabi in suna bayanin wani, ko a cikin musulmi ma suna yi, ka ce wani al-maghfuru lahu, to wa ya gaya mai Allah ya fi mai? Wa ya gaya maka Allah ya fi masa? Ya zaka ce maghfuru lahu? Ko mutum ce malam wani al-marhum, an riga an mai rahama, wa ya gaya maka? Kuskure ne, ba a faɗa. Aw talab al-maghfirati lahu bi qawlihi al-maghfuru lahu idha kana mayitan, li'annahu la rahmata wala maghfirata liman mata kafira. Babu tausayi, babu jin kai, babu yafiya ga duk mutumin da ya kuskure ya mutu yana kafiri, ba a yi. Bal in itaqada ghufrana shirki, bal ma in mutum ya kudirin cewa za a yafe mai shirka ko wani, ma'al ilmi bi ma'ana qawlihi ta'ala, kuma ya san Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u, wannan kufur ne. Ka ma san akwai wannan kuma ka je ka nemi gafara, to kafirci ne. Ya kawo hadisin akhbarana Abu Abdullahi Muhammad bin Abdullahi Ash-Shirazi, akhbarana Muhammad bin Abdullahi ibn Hamdawayhi ne ko Khabirawayhi Al-Harawi, akhbarana Abu al-Hasan عن أبي محمد الخزاعي حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبيه قال لما حضر أبا طالب الوفاة دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم إن وعنده أبو الجهل. إسر متور أبو واتو لهب كان النبي يشيغو وجنسا بابان عليو zai rasu, wanda Allah ya same shi ana kewaye da shi su Abdullahi ibn Abi Umayya, su Abu Jahal. Annabi ce ya ay am qul ma'i la ilaha illallah wa hajju laka biha inda Allah. Ya bafana ka faɗa tare da ni ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan tsaya maka wajen Allah a tare da ni. Wannan yana nuna idan ka je wajen mara lafiya ka ga ya galabaita ya gigita, zai iya yiwa ya mutu, to ko da danginsa za su ce kana gayyato masa mutuwa, kawai kai ta bashi kalma. Ƙwarai, ka san malam abin da yake faruwa sai mutum ya ce a ai bare ba, saboda yana ga za a ce to kana nufin zai mutu kenan, kuna gani za ku bari ya mutu. Ka bashi kalma ko ka ba ta kalma. Wataƙila iyalinka ne ciwo ya yi tsanani cikin dare, kaga tana gigita ko a mota ko na ita ba ta kalma. In ta farka sai ka ce ai na ita baki kalma wallahi baki karɓa ba. Kaga ta gyara tsakaninta da Allah. Allah kuwa ai wasu ba za su karɓa ba malam, wani shaidanu ne. Ya ce ka faɗa. Kaga wanda yake gaya mana maganar da wasu malamai suke cewa bai halatta ba a yi talƙini, wai ka ce wa wai mamaci wai ya ce la ilaha illallah, wai ba a faɗa. Ana faɗa mun gashi annabi ya faɗa, ya ce ba faɗa ka ce kai ma ka gaya mai, wai ai in ka gaya masa ya ƙi karɓa to fa akwai matsala. To shikenan mana Allah bai bashi rabo ya karɓa ba, wace matsala? Eh, kuma mutanen kirki nawa ne suka mutu ba su ce la ilaha illallah ba, kuma yan aljanna ne. Kun gane me nake nufi? Akwai mutanen kirki da yawa da ba su cika kalmar shahada ba. Wannan ya nuna yan wuta ne? Ita kalmar shahada ai alama ce, alama ne na cewa an samu kyakkyawan cikawa. To akwai wanda ba za a nuna muku alamar ba kuma mutumin kirkin ne. Kuma akwai abin da mutane suke da mummunan fahimta ba sa ganewa.
Da annabi ya ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna inda muti kenan, wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. To sai suke ɗauka ai duk wanda ya ce la ilaha illallah ya mutu yanzu yana gidan aljanna. Ba haka ake nufi ba. Haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, duk yanda za a yi sai ya shiga aljanna, ba zai dawwama a wuta ba. Ba mamaki yana da wani laifi da sai an ƙona shi. Ƙwarai haka abin yake ne. Ba wai ana nufin man qala la ilaha illallah
La yadkhulun.
la yadkhulun nar ba, zai shiga aljanna. Eh, to kaga ai yo ai kai samun cewa zai shiga aljanna ma ni'ima ne. Amma ba mamaki akwai wasu laifuffuka da waye sai an shiga an kokone shi sannan a dawo da shi. Ƙarshe dai zai shiga aljanna duk rintsi. Haka hadisi yake ne. Ba wai dan mamacin ka ya ce la ilaha illallah sai ka je kama dariya ka ce ai yanzu yana cikin aljanna a gaba na kalmar shahada. In ya tafi da tarkace da datti dole sai an wanke shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallah.
Ƙila ma a ƙi biya mar bashi a ce ai yayi kalmar shahada.
Ko ma su ki biya masa bashi ce ya kalmar shahada ba. Yanzu akwai mai hankalin da zai ce mamacinsa saboda ya mutu ya ce la ilaha illallah ba za a biya mai bashi ba tunda ai an ce dan aljanna ne. Sai ka biya. La ilaha illallah sa da ya faɗa daban, magana hakkin mutane kuma me daban.
Malam, wajen talqinin nan, wajen talqini,
Ban ji ba. Talqin, eh.
kawai kalma ake faɗa ne ko kuma sai an ce ka ce kullum ita wannan kalma?
Ka ce mana, za ka ce tashinsa za ka yi, ka miƙar da shi Allah, ka motsa shi, ka ce la ilaha illallah.
Ma'ana wajen laƙana. Idan ya ce ka ce shi ma ba.
Kamar ya
Ma'ana ya ce ka ce la ilaha illallah, shi ma sai ya ce ka ce la ilaha illallah.
yi sai ka ƙara masa, sai ka ce la ilaha illallah. Ai yawan wanda ake so ya ce la ilaha illallah.
Ita wannan kalmar ka ce ɗin ba.
Na'am?
Ita wannan kalmar ka ce ɗin da
Ai zafin mutuwa ne yasa ya faɗi wannan, ko ciwo ba zai cutar ba. Abinda ake so wannan kalmar ta hau bakinsa kafin ya mutu. Kuma ku lura, rabo ne Allah ya taimake ka zaka mutu ka gane zaka mutu. Yawanci suna a matsayin a ba yanzu zan mutu ba, ba yanzu zan mutu ba, kawai dai mutum ya ji shagaba ne. Yasa wallahi ko ciwo ko zazzaɓi ko me ya kama ka, kawai ka rinka jin a ranka zai iya yiwa ka mutu, can wani ma ya mutu daga irin wannan ciwon. Yanzu kawai mutum mura ta kama shi, ai da mun baya ma tsammanin mutuwa, mutane ma ba sa tsamma, amma mura ta kashe mutane da yawa. Ita mutuwa fa sababi take nema, da gulando sai ka mutu. Gulando wa zai ɗauka don kayi tuntuɓe a ƙafa ka za ka mutu? To shi ne ake so musulmi koyaushe kawai ya rinka jinta a ransa. Sai ku kuna ganewa, kawai ka rinka tafiya da ita. Mota ce kuke tafiya kuna ta zura gudu za ku je wani gari, ka ji a ranka ba lallai ne ku dawo ba, ka ji a ranka wani zai iya gindaya muku zo ku mutu, kuma yana faruwa. Ita mutuwa iyayen da ka nesantar da kanka da ita kuma iyayen da za ta cafke ka. Kawai shi yasa ake so mutum ya zama mai shiri. Wallahi muna cikin damuwa ba. Shikenan faqala Abu Jahal wa ibn Abi Umayya ya Aba Talib atarghabu an millati Abdul Muttalib? Sai suka ce Abu Talib, yanzu kai addinin Abdul Muttalib zaka kyama? Walam yazala, basu gushe ba, yukallimani, suna mai magana, hatta qala akhiru shay'in kalima kallamahum bihi, har sai da ƙarshen abin da ya musu magana shi Abu Talib kawai sai ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib. Kawai ya kalli annabi ya ce kai, shi fa yana kan hanyar babansa. Kwatsam Allah kwai turo mala'ika ya ɗauke shi. Yanzu kaga wannan hadisin gashi nan ƙarar a gabanka, shine ma sababin da annabi ya ce la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ni ko wallahi sai na ta neman maka gafara in dai ba a hana ni ba. Ai ko sai Allah ya hana shi din. Fa nazalat, wannan fa'u taqib ne taki Allah ya saukar da ma kana lin nabi wal ladina amanu, bai dace ga annabi ba, bai dace ga wanda suka yi imani ba, an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara wa mushrikai, bai kamata ba. Walau kanu uli qurba, ko da dangi ne na kusa. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana cewa yan wuta ne. To ya kawo hadisi mai tsawo na Imam Al-Bukhari wanda kansa za mu tashi insha Allah. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dace. Na'am.
Wanda bai da lafiya.
Na'am.
Amma ana mai wannan kalmar la ilaha illallah, amma baya iya mayarwa.
Ba lafiya.
Sakamakon ana faɗa mai a kunne.
Eh.
Tiririn ciwon.